Masu kallo, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau. Tashar Arewa 24 ta ɗauki watan Oktoba domin wayar da kan mutane akan cutar amosanin jini, wanda a Turanci aka fi sanin shi da sickle cell anemia. Sanin muhimmancin wannan cuta, sanin yadda mutane za su yi managing ɗin shi, illolin shi da kuma halayen da yake sa mata musamman ma da kuma ƙananan yara a ciki. Ya sa shirin Mata a Yau ya gayyato muku Dr. Hauwa Ibrahim, consultant hematologist daga asibitin Murtala da ke garin Kano. To, assalamu alaikum, kamar koyaushe suna na Hafsa Abi Hamza, kuma tare da ni akwai
Jamila Aliyu.
Asma'u Hamza Karofi.
Da kuma babbar baƙonmu Dr. Hauwa.
Hauwa Ibrahim.
Dr. Hauwa Ibrahim, sannan ki da kasancewa tare da mu a cikin shirin Mata a Yau.
To, ina ansawa.
To, kamar koyaushe za mu yi duba akan jaridar mu domin ganin me muka taho da shi a gurguje, duba da ganin mahimmancin wannan maudu'in da za mu tattauna. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama barayin waya guda 26, inda kuma aka yi sa'an kwato wayoyi guda 126 daga hannunsu. Kakakin rundunar, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce wannan abu ya faru ne a 'yan kwanaki da aka yi domin ganin cewa an daƙile yawan sace-sacen waya da ake yi a garin Kano. 'Yan kwanaki aka yi, amma shine aka gano wannan mummunan abu.
Guda 126.
Mutane 26, barayin waya 26 aka kama, amma kuma a hannunsu an samu wayoyi 126.
Wai.
Kowa ya saci goma goma kenan.
Kowa ya saci goma goma.
Wai ma wanda aka gani kenan fa, wanda aka kama, kasuwa ce guda ta sace-sacen waya.
To, abin da gaskiya kin san, ko kuma ce duka mu mun san illan shi. In ma ba wanda aka taba sacewa a nan, dole mun san wasu wanda aka taba kwacewa waya, ko a cikin adaidaita sahu, ko kuma kana dan tafiya a layi a unguwa a nuna maka wuka a ƙwace waya, wasu a nuna musu almakashi ma, wasu kawai tsoron ma faɗan, tsoron maganganun da za a gaya musu zai sa su ba da waya.
To ai ni Allah to in zan fita ma musamman nake fita da in an baka da lafiyan kama to da sauƙi kenan. In zan fita gaskiya musamman nake fita da in an bi ni yadda abin da za a ɗauka a ƙyale ni ne in gudu in tafi gida, saboda to amma alhamdulillah da yake matakan tsaron yanzu sun fara ana aiki sosai, gashi nan har an kama guda a cikin fa 'yan kwanaki kenan fa. To an dan samu sauƙi dai akan yanayin yadda abubuwa suke tafiya.
Kawai dai Allah ya kawo ɓaci, kada Allah ya kawo ɓacin rana.
Amin.
Allah kuma ya kiyaye.
Amin.
Kuma abin da suka yi sun yi daidai. Kamar yadda suka ce sun kama su kuma ana shirin a gurfanar da su. Inda ana yin hakan, duk sanda aka kama su a gurfanar da su, a ɗauki tsatsauran mataki, to ina ga a cikin kashi 100 za a samu kamar 60 ya ragu. Abin da suka yi sun yi daidai.
Amin, amin, Allah ya kiyaye.
Bari mu shiga cikin maudu'in namu gadan-gadan. Cutar amosanin jini, wanda kamar yadda duk muka sani a Turanci ake kiran shi sickle cell anemia, ciwo ne mai matuƙar illa, kuma musamman ma ga mata, ko don saboda pregnancy, menstruation, so many different things, hormonal imbalance da sauransu. To doctor, ki fara buɗe mana da bayani akan shi wannan cutar amosanin jinin, menene shi?
So, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin.
Ita cuta ta, ko in ce larura ta amosanin jini. So suna da larurar, amma za ki ga za su yi duk wani abin da ɗan adam yake yi. So ba za mu ce mata directly cuta a lokaci ɗaya ba. Saboda tashi tashi take, tana jikinsu amma dai tashi tashi take.
Kullum bane.
Eh, ba koyaushe ba ne. Wani sai wata 3, wata 4, shekara guda ma bai kwanta saboda larurar ba. Ya danganta da ka'idoji da matakai da aka ba shi shawarwari ya bi. So ita kamar yadda muka faɗa a kwanakin baya, ita cutar amosani cuta ce kamar ta gado. Eh, akwai sinadari da ike yin kamar a jikin jinin ɗan adam wanda ake kira jajayen jini. So shine ike samun matsala tun a can ƙwayar halittar mutum, sai dinga fitar da waɗannan jini mai ɗauke da kamar sinadarin da yake da matsala. Gane wanda ake cewa hemoglobin S. To shi hemoglobin S gadonsa ake yi. Don kana da guda ɗaya, Ba za ka samu matsala ba. Za ka yi rayuwar ma har ka gama baka san cewar kana da wata matsala a rayuwa ba. Amma inda matsalar take, idan aka gaje shi wuri biyu, mutum ya gada ta fannin mahaifiya da kuma ta fannin mahaifi. So shine ike tashi, in ya tashi guda biyu shine ake ce masa hemoglobin SS genotype.
Na gane.
So shi kuma wannan na SS yana kamar jajayen ƙwayoyin jini su ya fi kamar affecting.
Kamar ya jajaye? Ban gane ba.
Kin san kamar a makaranta in ba mun yi biology dukkaninmu ba, a cikin jini akwai jan jini wanda yake shine red blood cell, akwai white blood cell, akwai kuma platelet. Kowanne yana da amfaninsa a jikin ɗan adam.
Haka ne.
To su waɗannan jajayen jini su suke ɗaukan iska da abinci suke zagayawa da shi a cikin jikin ɗan adam. So wannan matsalar ta wannan sai yasa ba za su yi aikin su daidai ba. Sannan kuma saboda halittar su ta da ta jirkice saboda wannan sickle cell din, shine suke zuwa su toshe ƙanana ƙananan jijiyoyin jini. Sai ya zama jinin baya samun iska, baya samun abinci, sai ciwo ya tashi. Duk inda aka ce ko ɗan adam ne aka ce bai ci abinci ba, ya kake gani ya muke zama duk da azumi?
Haka ne.
Ballantana a ce daidai wurin an kusa shan ruwa.
Haka ne.
Gaskiya baka aikatuwa.
Baka aikatuwa. To irin haka ne. So shi ake cewa yana causing hypoxia ko ischemia na wannan organ ɗin da ita ba. So matsalar da cewar shi jini ko ina yana nan zagayawa yake yi. So ba wani ɓangare da shi ciwon sikila da baya tabawa a jikin ɗan adam, babu shi ko ina, saboda duk inda yake jini zai shiga. Kuma
Shi wannan sikila ɗin yadda ake magana, ya yake shi? Akwai bambancin yadda yake illata, ba zan ce illata ba, amma yanayin da yake a jikin namiji da yanayin da yake a jikin mace, akwai bambanci ne? Ya bambancin su yake?
Babu bambanci. Duk inda yake a jikin namiji haka yake a jikin mace, sai dai kawai wasu abubuwa su saka wani. Kuma ko a gida ɗaya ma za ki ga wani ya fi ciwo kaza, wani kuma ya fi kaza. Wani sai shekara da shekaru ma bai kwanta ba. In fact, wa'yansu su ma za ki ga ba sa zuwa asibiti.
Amma doctor, za ki ji Za ki ji mutane suna cewa mata sun fi jin jiki idan suna da sikila akan maza. Haka ne ko ba haka bane?
Ba kwa ganin mazan ne shi isa. Matan da ike tare muke da su a gida an fi ganin su. Kuma abin da za ka kalla, ai mata mu mun fi magana. Yanzu in kika je kika gano a asibiti ko kika je duba wata kika ga wata a wannan, idan kika tafi sai kin ga dukkanin wanda kika zauna ko kun je gidan biki ko sai kice, "Kai, yarinyar nan ta tsaye min a raina tunda na je kaza kaza, na ga kaza kaza, tana shan wahala, tana kaza, tana kaza." Kin gane?
Yawanci abin da kamar aka fiye faɗa, ita mace dalilin da ya sa ta fi shan wahala, ban sani ba, mutane ne suke faɗa tun da ke likita ce, sabida al'ada da kuma wajen haihuwa. Kin ga al'ada ai jini za ta zubar, kuma wajen haihuwa ma wasu za suna zubar da jini.
Haka ne, amma abin da za ta kalla kafin a je ga haihuwa da al'adar, ai duk muna tare da su tun suna yara, ciwo ne da aka gada. So saboda haka za su yi ta girma da shi tun suna ƙanana har su zama manya. So waɗanda muke tare da su da ƙananan da manyan, ai muna ganin su yau da gobe. Za ta ga mata ko a haka kawai, mata a cikin al'umma a yanda muka fuskanta sun fi zuwa asibiti neman lafiya akan namiji. Namiji yana da ego ɗin cewar yana zai iya daurewa, zai iya kaza, zai iya kaza. In kika ga namiji a asibiti ko a masu ciwon sikila, sau da yawansu ta ɓaci ne. Da yawansu sun yi sun yi sun ga abin ya fi ƙarfin su wannan. Amma a haka kawai za a ce musu ku zo yau, ku zo gobe ganin likita, ba za ki taɓa ganin sa idan ba abin da ya same shi ba.
Su ba su da juriyar zuwa asibiti.
Ba su da juriyar wannan, kuma ba wai iyakacin su ne ba. Haka halayyar ɗa namiji take. Za ki ga da yawansu, ban ce miki babu wa'anda, akwai wanda ko ciwon kai Zai zo asibiti, amma da yawansu za ki ga ba su da wannan attitude na healthcare seeking attitude.
Zai zo asibiti.
Duk wanda yake tare da mutanen da suke da chronic disease, masu hawan jini, masu ciwon suga, ki je ki kula tukunna a asibiti, za ki ga da yawansu mata ne. Ba wai babu mazan ba, amma maza sun
Mazan ba.
Ne ke zuwa.
fi wannan ɗin.
Na fahimci abin da kike nufi, doctor. To bari in muka dawo sai mu ci gaba.
Masu kallo, yanzu muka fara tattaunawa akan wannan cuta ta amosanin jini. Ku dakace mu, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna tare da Dr. Hauwa kuma muna tattaunawa akan cutar lalurar amosanin jini. Dokta, so da yawa zaki ga mutane sai su jira sai in yaro ya fara ciwo. Wasu zaki ga 'ya'yansu ma su yi ta ciwo, su yi ta ciwo, ana dan ba su magunguna a gida, sai in abu ya kasa ne sannan sai a kai su asibiti. A lokacin ne za su san ashe wannan yaro ko wannan yarinya sikila ce. To shin akwai wasu alamomi ne da za su gani kafin a kai wannan lokacin?
Eh, akwai alamomi da ike nunawa, amma sau da yawa alamomin da ike nunawa ba daga an haifi yaro ake yake fara nuna wannan alama ba. In kin ga mutum ya nemi shawarar ma'aikatan lafiya irin daga haihuwa ko wani abu, to daman tuntuni ya riga ya san cewar yana da chance din ya haifi yaro mai wannan, saboda akwai premarital screening and testing da ake yi. Akwai kuma kamar maternal carrier testing. In an zo awon ciki akan yi gwaje-gwaje ga uwar. So za ki ga kuma wani lokaci mazajenmu akwai matsaloli a tare da su, ba kowa ne ike yadda ya zo a gwada shi ba. So za ki ga a wannan wata idan ta san cewa tana da, an gaya mata cewar ita tana da ƙwayar halittan da za ta iya haifar yaro mai sikila,
Haifar.
Larura.
kuma idan ya zamana mijinta ma ta san yana da wannan, to za ki ga hankalinsu yana wannan, for waɗanda suka sani kenan kuma suka taɓa ganin matsalolin. Amma sau da yawa za ki ga ba wai daga an haifi yaro ba ne. Shi kuma dalilin da yasa a tun a cikin ciki akwai abin da ake cewa hemoglobin F, which means fetal hemoglobin. Shi fetal hemoglobin shi yake kamar ba wa yaro yanda yake wannan ɗin jini da ɗaukan iska da wane ne a cikin mahaifiyarsa. To har a haife shi wannan fetal hemoglobin yana tasiri, yana aiki. Sai an kai kamar like wata 4 zuwa wata 6 shi ya fara tafiya, wancan fetal hemoglobin yana janyewa, to kuma ana replacing ɗinsa da wannan adult hemoglobin. So shine kuma shi adult hemoglobin shi ike da wannan mutation ɗin da yake kawo matsalar larurar sikila. So saboda haka ba daga an haifi yaro ba ne, sai yaro ya yi wata 4, wata 6, sai ki ga ya dami iyaye da kuka, kuka, kuka. Uwa ce mai kula za ta ga cewar hannunsa da ƙafafuwansa, hannu da ƙafa sun kumbura. Kuma kina kai hannunki yaron zai daɗa sa kuka, which means nan ne gurin da ciwon yake. Za ki ji a turanci ana ce mishi dactylitis. Likitocin ƙananan yara za su gaya muku haka. So tun daga nan kuma sai ki ga abu yana ci gaba, yau ciwo, gobe wannan. Su saboda a lokacin suna shan nono, akwai makarai da zai kare su da ƙananan cututtuka. So ba su faye samun matsala da yawa ba apart from wannan Ciwon hannu da ƙafa.
ciwon hannu. To amma likita, yanzu misali, yayin da uwa take ɗauke da ciki, ba wani gwaji da za a iya yi a wannan lokacin wanda za a gane cewa yaron da za ta haifa za ta iya haihuwa mai wannan larurar?
Eh, akwai gwaje-gwaje da ake yi za a wannan dan a gane. Wa'yansunsu suna da kamar risk da yawa, wanda in ba ka san cewar kuma sai da consent, kan san ba ka kama mutum ka ce bari in kai shi in masa kaza, sai ka yi masa bayani, ya fahimta, ya fuskanta, kuma ya yadda cewar za a yi wannan gwaji. To amma ɗaya daga cikin abin gwajin, abin da isa gwajin ma ana da ciki ba mu faye hassasa shi ba, akwai matsalar addini da kuma al'ada a tattare da wannan. Akwai abin da ake cewa prenatal testing. Shi prenatal testing lokacin da mace take da ciki ake wannan yin gwajin, sati 11 zuwa sati 15. Gane akwai abin da ake cewa chorionic villi sampling ko kuma amniocentesis. Su waɗannan za a ɗauki kamar ruwan mahaifar da yaron ike ciki.
A ɗauka. So kin san a ciki za ki ga akwai ƙwayoyin halitta wanda yake na yaron ne ina tattare da wannan. Ko kuma a ciki a ɗan yanki part of wannan ɗin yaron a ciki ɗan kaɗan, abin da ake cewa biopsy, shine chorionic villus sampling. So za a gwada a duba. Idan aka duba aka tarar yaro yana ɗauke da sikila ko kuma zai iya ɗaukan sikila, ya za a yi? A addinance, addini bai yadda da ciki ba.
a zubar da ciki
A al'adance, al'adarmu ba ta yadda a zubar da ciki ba. A likitance, likitancin da ake practicing a Najeriya bai yadda da cikin da yake da lafiya, ba wata matsala ga mahaifiyar, ba wai ya zama mata idan ba a raba ta da cikin ba zai mata sanadin rayuwarta ko kuma wata cutar da ba za ta warke, za ta wahala ba. So shine kadai ka'ida ta yadda cewar a cire wannan cikin.
Ba ma a test din.
To gara a bashi.
Ba wai ba a yi ba. A nan ma gaskiya, nan arewa gaskiya ba na jin, ban sani ba ko Abuja da yake abubuwa sun canja over time. Na san Lagos dai suna yi, amma dai a nan gaskiya ba na jin a nan Kano ko Kaduna ko Zaria ba mu da inda ake yi. Though akwai DNA lab a Kaduna da suka taba zama, maybe suna yi, amma dai as at present ba mu da inda ake yin wa'annan wannan din. Kuma abin da isa ban faya hassasawa a yi din ba, to idan an yin, Me za a yi?
Me za a yi? Gara ma kawai a bar shi.
Kuma kin ga invasive procedure ce, sai an saka can an yi wane ne, akwai risk din a iya taba wani.
Ai doctor, Mutanen ma ba za su yadda ba ma.
To.
Za su ce kana wa Allah bincike.
Kawai dai Gara kawai the best thing shine kafin ma a yi auren. Kawai.
To shine.
A je A je a duba.
A yi screening.
A yi screening, a duba.
Idan ka gani duk son da yake tsakani, kawai ka haƙura ka yafa son.
Eh to, haka kike gani, kina ganin Hajiya Jamila is as easy as that.
To fa, doctor, is not easy.
It's not easy.
Gudun abin da zai je ya dawo fa.
It's not easy.
A'a, to ai kin san yanzu kana cewa gudun abin da zai je dawo, baka je ka riga ka ga ba wai ina, a'a, tsaya.
Abin da zai kawai Wannan din wannan kafin a saba.
Maganar da nake yawa.
Matsalar da muke fama da ita a yanzu akan wannan premarital testing din da screening. Wallahi sai an sa rana saura sati ɗaya ɗaurin aure. Kai ni akwai wanda ta zo min ma ana yi gobe ɗaurin aure.
Da ki mata mai, doctor, ai sai ta tafi kawai.
Ai Ai ba
To me za a mata?
A'a, gara ta sani.
ɗaura
Gara ta sani.
Amma bata tashi zuwa ba sai a wannan lokacin.
Yo, aka ɗaura ma ba sai a kwance ba.
A to kin ga yanzu in ta ɗauki ciki ta waye ta san yadda za ta yi ta tafiyar da rayuwanta.
Lafiyar fa.
Ba wai dama wai dan ko za ta fasa aure ba ne wannan. Dan dai ta san yanayin yadda za ta tafiyar da rayuwanta.
Doctor, professionally yanzu, as the professional that you are, wani shawara kuke ba wa mutane idan sun zo muku da irin wannan? Har aka zo ko dab da ɗaura auren ko ma ana cikin amarci ko ana gobe ɗaura aure kuma dukansu AS.
So irin wannan kawai za ka yi preparing ɗin mind ɗinsu ne. Idan sun riga sun yi aure, ba za ka raba aurensu ba. Su decision ɗinsu ne. Kawai dai su samu informed knowledge cewar sun san cewar gashi za su iya samun yaro mai sikila. Kuma cikin ƙudurar Ubangiji wani sai kiga ya samu sikilan, wani kuma bai samu ba. Wani kuma an cakuɗa masa wannan sikila, wannan mai lafiya, wannan kuma kariya.
Yauwa, tambayan da nake son in yi dama shine na ce yanzu misali a ce AS da AS in suka yi aure ba, akwai wani pattern ne da zaka san cewa okay, in ka haifi wannan sikila, wannan ba sikila ba, koko kawai?
Wannan kudura ce ta Ubangiji.
Abin da Allah ya baka kawai.
Kawai chance ne. Kowane ciki akwai kamar 25% chance din za a iya haifar mai sikila.
Kowane
Amma ba wai cewar dole dole cewar wai inda mutane suke cewa na farko mai lafiya, na biyu sikila, a'a. Ai kudura ce ta Ubangiji. In ya ga dama sai i baka masu lafiya duka gaba ɗaya. Idan ya ga dama i baka dukkaninsa sikiloli.
Duka?
Duka. Na gani, idan wata tana ji na yanzu ta san me nake nufi. ‘Ya'yanta guda uku dukkaninsu sikiloli ne.
Doctor.
Na kuma ga mai ‘ya'ya takwas dukkaninsu sikiloli ne.
Sikila.
Though kafin dai mu haɗu she has lost some. Amma ta ce min ‘ya'yanta takwas da bakin nata da nawa.
Taɓ.
Wai.
Ni dai ba zan ma faɗi ra'ayina ba gaskiya akan wannan abin. Bari mu bi ta taki, doctor.
Ba wai ra'ayi ba ne, Hajiya Jamila.
Kaddara ne.
Ba wai Hafsa.
Ba a wannan ba, akan wai a yi auren ko kar a yi.
Eh to, ai ayi aure ko kar ayi, ba ni ce mai auren ba, ba ke ce mai auren ba.
Amma doctor, wanda aka bashi
Su masu auren
Decision ɗin su.
Abin nan.
Decision ɗinsu ne. Ai ba ka takurawa mutane. Akwai likitoci da waɗanda sun san suna da matsalar ko kuma suna da Wannan ƙwayar halittar da idan suka haɗu a auri mai irin wannan ƙwayar halittar za su iya haifan mai sikila, kuma sun yi auren su.
Likitoci?
Likitoci waɗanda sun san menene. Saboda haka it's not as easy as you think.
Da kaddara.
It's not as easy as you think.
Ƙara tsahirtawa. Masu kallo, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Dokta, macen da take da sikila, cikin iko Allah ta yi aure. Already tana da sikila ko she's sick, tana da sikila. So cikin iko Allah ta yi aure, tana iya ɗaukan ciki, ta reni cikin lafiya, ta yi naƙuda, ta haifa kuma wanda ba shi da sikila?
Sosai kuwa. Jiya wajen ƙarfe 5 ina tare da wata patient ita wacce idan yanzu tana jina ta san da ita nake. Ita haihuwarta ta farko ma ‘ya'ya biyu ta haifa.
'Yan biyu?
'Yan biyu.
Shikenan ta
Kuma ta ƙara wata, ta ƙara haifar 'yan biyu.
A 'yan biyun ma har sau biyu.
Shikenan ta gama.
Eh.
Kuma duk masu lafiya?
Duk masu lafiya.
Ikon Allah.
Amma AA ta aura ko?
Eh, ita AA ta aura, 'ya'yanta ba su da mai ciwon sikila.
to, mathematics.
Ni tambayan da nake son in yi yanzu shine, misali, masu sikila haka, ta yaya za su yi su tafiyar da, akwai yadda za su yi su tafiyar da rayuwarsu da zai sa ba za su ringa samun crisis akai akai a lokaci ba?
Sosai kuwa, Sosai, sosai.
Abubuwa da matakan da ya kamata su ɗauka?
Sosai. Kin ga shi matsalar ciwon larura ta sikila ba ta son yawan, kamar an ce extreme of temperatures, ko sanyi yawa ko zafi yayi yawa, matsala ne a gurinsu.
Zafi ko
Saboda haka idan da sanyi sai sun da zafi sai sun dinga shan ruwa, kuma sun sa kaya marasa nauyi. Sannan kuma ba za su dinga shiga cikin mutane ba, saboda garkuwar jikinsu tana da ɗan rauni. Ba wai ina cewa ba za su yi mu'amala da mutane ba, a'a, ya zama jiddin wala hairan kana cikin cunkoso, yanda in wani ya yi tari zai maka tari a fuskar ka, idan ya yi wannan ya tofar da yawu, kila ma wani abin ya tsalli inda kake. In gane? So idan za su kiyaye zafi, sanyi, su saka kaya masu wannan, su shiga gidan sauro su kwanta. Sannan kuma akwai magunguna da muke ba su, kamar yadda na yi magana akan cewar jininsu sai ya yi aiki sau shida sannan zai iya fitar da ƙwayar jinin da ya kamata ya ishe su. So kin ga kenan suna buƙatar sinadarai da za a saka kamar Da zai taimaka wa wannan ɓargon ya yi jini.
Da zai taimaka musu.
So akwai folic acid da shi wannan magani ne da yake taimakawa ɓargo wajen yin jini. Akwai kuma paludrin, shi kuma kin san su a wannan ɗinsu babbar maƙiyansu is ciwon malaria. Malaria yanzu nan za ta fatattaka su ta lalata musu jini.
Wayyo.
So shi isa duk inda suke muke cewa su dinga shiga gidan sauro. Idan ma mutum ba zai kwanta da wuri ba, akwai irin wannan gadiya ko mosquito repellent ne da ake dan shashafawa, su shafa su wannan. Sannan kuma iyaye sai sun kula cewar ‘ya'ya ne suka haifa kuma suna da wannan a kansu, amma bai kamata yaro yana da wannan larurar a dinga sa shi aikin da ya fi ƙarfinsa ba.
To, ashe
Eh, shi yasa kuma haka kama a makarantu, idan yaro ya kai shiga makaranta, specifically idan sun zo, ni ina sawa a rubuta musu takarda cewar su kai shi gurin shugaban makaranta, suna da matsala kaza. Ba za ka zo yaro mai sikila don ya makara ka sa shi kneel down a cikin sanyi ko kuma a cikin rana, ko kuma ka ba shi aikin da ba zai jigatar da shi.
Ko a cikin rana.
So yana komawa gida koma kwantawa zai yi. Kuma su abin a wannan a cikinsu, duk wannan matsalar da suke samu, their intelligent quotient is a bit okay, is average. Za ki ga za su kwana da ciwo, su ba su je makaranta ba kwana 2, kwana 3, wani har sati, har fiye da sati. Amma in Allah da in suka koma makaranta aka wannan, they usually catch up. Muna da likitoci a cikinsu, muna da bankers, muna da engineers, muna da yanzu a cikinsu wa'yansu suna jina. Ina da patient 'ya'yan university.
Da kyau.
Kawai dai abin da muke wannan ɗinsu, idan kun je makaranta kar ku dinga zirga-zirga kamar yadda sauran 'yan uwarku suke yi, banda hawa da sauka, especially yanzu da jami'o'inmu guda biyu a nan Kano suna da nisa daga inda za a sauke ka.
Sauran
Idan kika yi tunanin BUK New Site ko kuma ita Yusuf Maitama Sule, in aka ajiye ka daga gate ka shiga ciki akwai wahala.
To ga mai lafiya kenan, ballantana wanda yake da larura.
To amma likita, abin da nake so na sani ko in ji, na farko wane ƙalubale suka fiye fuskanta? Sannan kuma an ce akan iya warkewa daga cutar wayan aka cire maka ko ɓargonka ne ko menene, to shin menene gaskiyar magana?
So shine, bari in karasa wannan kaɗan. Bayan waɗannan extreme of temperatures, gidan cizon sauro da ayyuka mai wahala da wane ne, su matsalar su ko farin ciki na ife ya musu yawa sai a kwanta ciwo.
Tab.
Anxiety.
Bakin ciki fa, doctor.
Ai shine babba.
Taɓa ce ko akwai aiki wurin zaman aure.
Za ka ga cewar saboda haka muke son mu wayar da kan malamai, especially waɗanda suke jami'a.
Waya zaman aure.
Ke ki ji ya kike jin a ce miki an fara jarabawa a jami'a?
Eh, za ka ji wani
Ko result ya fito.
To ko result ya fito.
Ko result ya fito.
To su ma haka suke ji. To kuma nasu sai i kai su ga kwanciya.
To.
So kuma a zo a yi ta matsala da malaman nan, su dinga ganin kamar ba gaskiya ba ne. Kamar ba gaskiya ba ne. To wallahi kalubalen da na taba samu, ni kaina akwai yarinyar da sai da na kusan zubar mata da hawaye. Ban san ta ba, bata san ni ba, kuma ni ba ma a guri na ta yi antenatal ba. Matsalar da aka samu, yarinyar nan tana makaranta, ta yi aure, sai Allah ya sa ta haihu. So sai haihuwa kuma ta zo, an haihu lafiya, amma sai ta zo da matsala. Saboda matsalar su ta jini, sai zuciya ta taɓo, tana haki, ga rashin jini, ga wane ne. So wannan zuciya da ta kwana da yawa a asibiti, ina jin ta yi wajen sati 6 a asibiti kafin a samo kanta. So a wannan is a matter of life or death.
Wannan haka ne.
Na gaya miki, ni malamar da ta rahota ta burge ni. Ta zo da ita ta same ni a asibitin Murtala, don ita kawai ta riga ma ta saddakar kan what me kawai a ban makarantar a haƙura. Kuma ni in ni ce, ni ma na san I will do the same. Me isa I will do the same? Idan mutum bai sa kansa a cikin wannan matsayin da suke ciki ba, ko kuma bai taɓa ganin wanda yake cikin wannan wahalar ba, a lokacin idan mutum ciwo ya taɓa zuciyarsa, ko ba mai ciwon sikila ba, numfashi fa wahala ne fa, cin abinci fa wahala ne fa. Ki kalli inda mutum yake son ya ci abinci, amma wallahi mutum ba zai iya cin abinci ba saboda haki.
Haka ne.
Matsalar numfashi matsala ce mai girma.
To doctor, ki ansa tambayan da Hajiya Jamila ta miki.
Eh, ta fara ta ci, ta faɗi ƙalubale.
Ko na ko ana warkewa ko ana iya canza ɓargo?
Eh, akwai wannan din, kuma akwai waɗanda aka yi wa, kuma a Najeriya ma ana yi.
Ah, to alhamdulillah.
So kalubalen da ake samu is waye zai maka donating? Kin gane? Shi ɓargon sai an wannan ɗin naka sannan.
Donating ɗin me?
Ɓargon wani za a ɗauka a sama?
Eh, ai transplanting. Though akwai auto transplant, amma ba za ka sa auto transplant akwai a inda ake wannan ba. Amma wasu ana yi wannan a nan Ibadan, kuma a nan Benin City, Edo State, akwai wani private hospital likitan suna yi, kuma ina jin sun yi wa mutum sun fi 20 ma a yanzu.
Kuma lafiya.
Ana yi, ana warkewa. To amma kin san kowane abu da ake ce yana da advantage, yana da nasa disadvantage din.
Yana da disadvantage. Haka ne.
Akwai risk that is associated with procedure. Akwai abin da ake cewa graft versus host disease. Wani ya zama acute, wani ya zama chronic, ya danganta. Sannan kuma akan yi, idan aka yi aka samu, za a samu lafiya, wanda aka yi wa zai samu lafiya ya ci gaba da harkokinsa. Amma fa akwai inda gizo yake saƙa. Ciwo an warke, amma fa ba a warke gaba ɗaya ba, ba wai zai dawo ba. Idan mai wannan sikilan wannan ya auri wanda yake da AS ko SS kamarsa, zai sake haifar sikila, saboda a cikin germline ɗinsa, ƙwayoyin halittarsa na cikin jikinsa, ba nan ɓargo da ike yin ike fito da jini ba, already wannan abin yana ciki. To saboda haka duk kwanda zai fitar na haihuwa zai iya
Kai dai ka warkar da kanka, kai dai kanka.
Amma next generation ɗinka
Generation
To sai ka nemi wanda yake
sai dai wanda
A nan ce ce sai ka nema bayan an ba a son a raba a soyayya.
A'a, baki gane ba.
Ban gane ba.
Ai ita nufinta idan ka zo kai aure.
Shi ne.
To masu kallo, alhamdulillah. Da fatan kuna jin daɗin wannan roman ilimi da muke kwankwada daga wurin dokta. Ku dakace mu, muna dawowa.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Dokta, ɗazu kina bayani sai na ji zuciya na ya karaya, shi ne na yi sauri na ɗan abin nan. To amma na san masu kallo za su so su ji ƙarashin labarin, bari in yi ta maza in daure. Magana ita wannan wanda ta yi sati 6 a asibiti.
Wannan Eh, gaskiya ta zo ta yi sati 6, to kuma jami'a suka dinga kai kawo da ita a kan lokacin za ta yi jarabawa ta ne ta ƙarshe, kuma ta yi missing ɗin wasu papers lokacin da take asibiti. Ta zo ta gaya musu, ta kai musu takarda, amma kamar it's not, sai suka zama kamar irin ba ta yi wannan takardar da aka ba su ba ta yi convincing ɗinsu ba. So sai da suka zo, malamar ta ita har ta gaji, ta haƙura ma. Ta wannan saboda kai kawo, sannan kuma in aka ce maka zuciyarka ta fara Ta taɓo, eh, kana kan medication, so da wanne zaka je?
Ta taɓu.
Ga larura, ga wata larura ta ƙara a kai, ga baby, ga kuma
Baby, haka ne.
Ga zirga-zirga.
harkar makaranta, ga kuma zirga-zirga.
Sai ta haƙura.
Wallahi malamar da kanta ta taso ta taso ta a gaba, suka zo suka same ni, muka yi magana. Na tashi na je na samu daraktan asibiti, na ce to gaskiya idan ba mu taimaki yarinyar nan ba, ba mu kyauta ba, kuma ba mu san wani hali za ta shiga ba, saboda ta yi ƙoƙari ta yi karatunta, tana da baby, tana da kuma tana son ta ci gaba da karatunta, amma ga matsaloli sun taso wanda yau a ranar daga gobe ƙarfe 4 idan ba a warware matsalar nan ba, jami'a za su kore ta.
Shikenan, ta tashi da ita.
To that was haka muka shiga faɗa can wane wannan, muka rubuta, aka typing, aka yi printing, aka bawa malamar a hannunta, muka yi kwafi muka ajiye a asibiti saboda ko da za su dawo, Za su dawo nema.
Wani ya dawo.
To gaskiya haka muka warware matsalar wannan yarinyar.
Allah
Dan in fact ni a ranar ma kawai na taɓa ganin ta gaskiya.
Allah sarki.
Ba ranar taɓa akwai waɗanda yanzu na gaya miki a yanda muke ɗin nan da yawansu, ban ɗauke miki kowa ba, duk wani sikila da yake cikin jihar Kano gaba ɗaya, daga Tudun Wada, Minjibir, Gwarzo, waye, ana ganin su. Wani sai na ce tafi guri kaza, akwai wane kaza a guri kaza, saboda tafiyar ma wahala ce, ballantana kuma yanzu da ake matsalar abin hawa da man fetur.
Dokta, duk wannan ƙalubale da wahalhalu da jikata da masu sikila suke shiga ciki, bai cancanta a ware ko wani lokaci ko kuma wani dama ko wani abu da za a dinga wayar da kan mutane akan wahalhalun? Kin ga kamar yanzu mu irin abin da muke yi a nan, ai ba ko ina ake yin shi ba. Kuma in ana wayar da kan ma, a yi focusing, kamar a yi a ba da abin nan akan cewa ga halin da zaka shiga, kin gane, ga tashin hankulan, tunda ko yanzu wannan bargon da aka ce ana canzawa, kin ga kamar an gudu ne ba a tsira ba, tunda kanka kawai kai saving, amma ba kai saving.
To ai matsalar ma bargon da ake wannan da ake cewa za a dasa, matsalarsa ai cost ɗin is beyond the reach of a common man.
future abin nan ɗinka ba. To, kin gani?
Shine gaskiya a da a kamar nan na can inda ake yi a India, wanda shine kamar mafi sauƙi, yana kaiwa tun kafin fa lokacin da wannan darajar naira ta faɗi, yana kaiwa miliyan 10 zuwa miliyan 15. To ki gaya mun waye zai iya?
Sai 50 ko 100.
Taɓɗijan.
Sannan a nan gaskiya ban san menene cost ɗinsa ba, saboda gaskiya ba mu da yaran da muka taɓa turawa. Akwai dai wasu yara da aka taɓa yi wa, kuma suna nan suna rayuwa da wannan ɗinsu, amma gaskiya su ba a nan aka yi musu ba, a Turai aka yi musu.
To ni gaba ɗaya jikina ma duk ya mutu.
Ai kafin ki yi tambayan ki, bari mu yi teaser. Dan na ji wani ɗumi ne yake ta buso ni daga nan gefe. Anti Jami ita ma jikinta duk
Da ki gani ko magana ma na kasa.
Ya yi sanyi. Akwai abin da muke yi idan tebur ya ɗan ɗau ɗumi, sai mu ɗan tsahirta, mu ɗan yi refreshment, ko tambaya ko me ake ce wani abu, Anti Jami, wasa ƙwaƙwalwa.
Wasa ƙwaƙwalwa.
Yawwa, kowa zai faɗi ra'ayin shi, mu ɗan yi raha, tunda an ce all work and no play
Ko faɗi ra'ayinka.
No play make Jack a dull boy.
Wani ne, ko kuma in ce wata ce ta aiko mana da saƙo, sai ta ce tana ɗakin haihuwa, ta shiga cikin wani hali, tana naƙuda, sai likita yake gaya wa mijinta cewa halin da take ciki Ɗayan biyu za a yi, ko a ceci uwa ko kuma a ceci
Ko a ceci
ɗa.
jariri. Shi kuma mijin a tunanin shi, tunda an ce halin da take ciki, so ya yi tunanin ma kawai tana nan ne amma ba ta ji. To ashe cikin ikon Allah she was unconscious amma subconscious tana ji. Sai ta ji miji ya ce a ceci jariri saboda ai ita mata ce, zai iya auri wata. Kuma da aka yi aiki, Allah da ƙudurinsa sai dukansu suka yi rai. Shine yanzu ta ce to idan ku ne matan Teburin Mata a yau, yaya za ku kalli wannan miji? Me ma za ku ce mishi?
A ce bila kika kallo ni.
Ita mai tambaya ai ita ya kamata ta fara ba da ansa, sai ni sai a
A'a, ai tana nema a wurin ƙwararru. Tana so ta fara ji daga bakin ku tukuna kafin ta yi taking wani action.
To a fara daga kan likita.
To ainihin aikin san ra'ayin likitoci zan bayar.
Gaskiya ne. A'a, doctor, zaki ba da ra'ayin
Ra'ayinki
Ba wai ra'ayin likitoci ba, ra'ayin da ake bi a likitance.
Hajiya Hauwa.
Ka'idar. Idan abu ya zo a likitance cewar ga uwa ga ɗa kuma kowanne yana cikin
Ga ɗa.
wani hali.
Wani hali. To a gaskiya a likitance ethics, doka ta baka damar ka ceci uwar. Saboda me? Uwar za ta iya haifar wani ɗan. Kuma uwa ta bar wasu 'ya'yan a gida. Saboda haka idan ka ceci ɗan, shi wa zai kula da shi? Kuma wa zai kula da wa'yancan 'ya'yan da ta bari a gida? Gane?
So ba ma sai an tambaya ba, dole ne sai ka tambaya miji ba.
Ai za ka yi ƙoƙarin kai solving, kai wannan ɗin, amma idan ya zama na sai lallai mutum ɗaya ne zai rayu, ba za ka iya wannan ba, to an fi son ka ba da ƙarfi ka gurin ka ceci uwar.
Kan uwa.
To wannan da ya tambayi mijin karambani yake nan, doctor?
Eh, gaskiya.
A'a, ba shi gaya masa yayi a matsayinsa na mai gida.
Ba wai karambani ne ba. Cewar komai zai iya faruwa.
Ki gane ni a yanda na fahimci maganar, bayan da ana maganar shi mijin ya ɗauka ita matan bata ji ba. Da ya ce shi kawai a cecen masa ɗa, ai shi zai iya ma auren wata. Sai kuma cikin hikimar Ubangiji da uwar da ɗan da suka wannan.
Da suka rayu.
To ke a matsayinki na ke matan da kika fito, wannan mijin da ya miki haka, me za a yi mishi ko?
Me zaki yi?
Ya zaki da shi ko?
Ƙwarai sosai ma kwanti.
Eh, sai a rungume shi.
Eh?
Ki rungumi wa? Wanda ya ce
Eh, sai shi mijin to rayuwa ta a hannun shi take? Ba hannun shi take ba.
Shi ne.
A hannun Allah take, kuma cikin ikon Allah, Allah ya raya ni da ni da wannan.
Da ɗan.
Sai in bar shi da kunyar shi. In ci gaba da harka, in reni ɗana.
Ai bai da wani kunya, anti Jamila, bai ma san kin ji ba.
In reni, ai ra'ayina nake faɗa. In reni ɗana, in reni sauran 'ya'yana. In ya ci gaba da hidima ya ɗauke ni as mace, in riƙe shi as mijina. Sai in mishi uzuri.
He?
In yafe mishi.
Mar'atu Saliha. Saura ki Asma'u.
Ba.
Asma'u.
To, gaskiya na farko, tun farkon farko sai ka san na ganka, ka gani, na ji ka sadda ka faɗa, sai ka sani ba wani magana wai in rungume ka kamanya. A'a, sai ka sani na mun sani in ma za a tafi saboda ba za ka ce cewa za ka rabu da mutum ba. Tsakanin miji da mata sai Allah. Amma first abin da zan fara yi shine sai fa ka san fa na ji ka fa, sai na gaya ma cewa na ji ka. Na san saboda miji ne wannan da ya kamata a ce ya kare ka shi, kin gane, kana ƙarƙashin shi ya kare ka, amma a ce wai yanayin da aka zo aka ce mishi cewa wai rayuwanka na cikin hatsari, tunanin shi na farko shine cewa ai a aje ka, a aje ki kawai, ke you are expendable kenan, zai iya rayuwa ba ki kawai. Haba.
To ai ranki kuma ba a hannun shi yake ba, a hannun Ubangiji.
Ai dama ban shi yasa dama na yi rayuwan, shi yasa na yi surviving in dama sai ban faɗi ba.
To Asma'u dai kin ce sai ya san.
Ai sai ya sani.
Sai ya san kin ji.
Daga nan ma san inda muka nufa, amma fa sai ya sani.
Me tambayar fa?
To, duba da yanayin lokaci.
Me tambaya fa kar ta goce. Ehe.
Za mu ƙara ɗaukan wani hutu. Masu kallo, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Dokta, akwai mata 'yan uwanmu idan suna magana da 'yan uwansu mata, irin in ana magana irin ta mata, so sai ki ga akwai waɗanda suke kamar za su kawo maka kuka cewa ba haihuwan yaro ya zo da wannan lalurar ta sickle cell ba, managing ɗin wannan yaron Kuma wani sa'in ma ba managing ɗin ba, ga yaro mara lafiya, ga kuma miji. To idan kuna ganin patients, kuna counseling ɗinsu, akwai wani dama da kuke bayarwa mata su dinga kawo mazajensu don su ma a gaya musu yadda za su yi su haɗa hannu da matan su taya su renon wa'annan yaran? Don yawanci sai ki ga duk an bar wa matan su ne ke jigilan yaro mara lafiya.
Gaskiya sau da yawa ana samun wannan. Kuma ma ba ma a yaran ba wai matan ma waɗanda suke tare da yara ƙanana ba, a'a, a waɗannan yaran da kike gani suke tasowa 'yan shekara 17, 18, 20 har 30, za ki ga suna samun matsala da community da environment. Za ki ga kowa yaro ya yadda cewar zai auri yarinya kuma ya san cewar tana da sickle cell. Za ki ga wani a cikin family ya yi balli, ya tashi ya ce shi ba za a auro musu larura ba, wanda a cikinsu akwai wanda sai su shekara. Na gaya miki akwai masu sana'o'i da yawa, akwai lab scientist ina da ita, muna da irin masu waɗanda suka yi health technology, akwai engineers, akwai waɗanda suke harkar gona, akwai kuma waɗanda suke 'yan kasuwa ne. Wallahi suna making rayuwarsu useful. To amma wayannan stigma ta society, yarinya ta girma, yaro ya ganta yana santa, kuma dukkaninsu sun je sun yi gwaji, shi AA ne, ita SS, sun yadda za su auri junansu.
SS.
Sai ki ga wani ya yi balle a cikin al'umma, ko kuma haka kawai a je a cikin 'yan unguwa wani ije ziga kawunta ko wata antinsa, sai ki ga an zo an ta da balli cewar ba za a auro musu mai larura a wannan ba. Wannan kamar cewar wani jihadi ne. Kuma ba wai ba su wannan, wani sai ya yi wata 6, 8, shekara bai mata ciwo bai
Ciwon bai tashi ba.
Bai je asibiti ba.
tashi ba. Eh, in ma kin gan shi ya zo asibiti, za ki ga kawai ya zo i taimakawa 'yan uwansa ne waɗanda suke marasa lafiya. Muna da waɗanda kawai zuwa suke yi saboda suna da wani kamar club nasu na masu ciwon sikila.
Eh.
Okay.
Idan wani a cikinsu yana da buƙatar wani abu, za a zo, ko
Za a zo.
Sai su zo.
jini ko magani ko wani abu.
Wayyo.
Da yawansu za ki ga sun nemo donations daga wasu mutane.
Mm.
Kuma a lokacin ofis ɗina kaɗa yake da katan-katan ɗin magani. In an kawo, zan zo in sa ajiye a ofis. Idan aka ajiye, idan muka zo kai ko ganin yaro ne haka, irin kana ganin marasa lafiya ka gan shi kamar yana da buƙatar taimako, sai ka zan ce ajiye, wance je ki ofis ki ɗauko kaza, ki ɗauko kaza.
Mm.
In ce gashi nan wannan, ko kuma wannan kyauta ne.
Kyauta ne magungunan kenan.
Za ki ga da yawansu kamar lokacin da aka yi matsalar ledar jini ɗin nan, lokacin da aka yi faɗan Sudan ya zama a Najeriya babu ledar jini.
Mm.
Akwai wani abokin aikinku da ya taɓa kawo mana katan guda na ledar jini.
Mm. Sarki.
Saboda a lokacin ana sai da ledar jini 8,000, 10,000, har 15,000, har 20 an sai.
Ledar kawai ba jinin ko kuma da jinin?
Ledar kaɗai ba jinin, ba ledar kaɗai babu jinin.
Ba jini.
Saboda a lokacin duk supply ɗin abin da muka ji cewar an yi da shi Sudan lokacin da ake faɗan nan.
Inna lillahi. Mm. Faɗa.
Eh, so da ƙyar ake wannan. So idan yarinya ta zo ba zan ce to nemo wanda zai baki jini, ga leda kyauta. Haka muka yi ɗaya biyu ɗaya biyu har ledan nan ta ƙare.
Ta ƙare.
Kuma za ki ga cikin nufin Allah kafin hakan ta zo sai ki ga waɗansu sun
Mm.
Sun zo sun taimako.
ƙara
Sun zo sun ƙara wannan. To ni tambayan da nake son in shi ne, shi magungunan da ake ba su na wannan lalura yana da sauƙin samu ne?
taimakawa. Eh. Yana da sauƙin samu, yana da duk inda ka je komai ƙauyentakar ƙauye ana samun shi.
Mm.
Ɗaya daga cikin magani ne ma da ake bawa masu ciki routinely, wannan folic acid.
Mm.
Okay.
Paludrine kuma ko proguanil magani ne da ake bawa ake bayarwa saboda idan kun tuna muna yara muna boarding ana ba mu wannan magani
Mm.
Sabida sauro.
ɗan sati sati ɗin saboda ya kare ka daga cutar cizon sauro.
To.
To su ma hakan kamar haka ne, amma su nasu kullum kullum suke sha,
Mm.
Okay.
ba wai iri ɗaya ne da wancan ba.
To likita, yawanci magana ce ko ta mutane ko mane ne za a ce wai ai shi mai sikila bai fiye ƙarƙarin wai shekarunsa da ciwon da wannan ɗin shi baya wuce shekara 50, amma kuma wai in kai shekara 30 ko 25 kuma wai daga baya ciwon zai rabu da kai.
Eh, wai eh, zai ta haka ne ko ni ma ina jin wannan magana.
Ciwo ba rabuwa ike yi da kai ba.
Mm.
Dukkaninsu sun san akwai ƙa'idoji. Matsalar da muke samu, Ba mu da trained counselors, ko kuma sun ce sun yi kaɗan. So saboda haka kuma marasa lafiyan nan suna da yawa. Kamar yanzu a asibitin Murtala, duk sati muna ganin marasa lafiya daga 100 zuwa 150. Kuma za ki ga likitocin da za su zauna ba su fi mutum uku ba ko huɗu.
Su ga 150?
Eh wallahi, wani lokaci in mun yi yawa mu kai biyar. In mun yi yawa kuma a ciki ba kowanne ne trained for that wannan purpose ba.
Wannan lalura ba.
Eh, kawai dai a wannan ne a taimaka a ganin idan akwai matsala.
Sai a je wurin wanda
Eh, sai a wannan. To haka. So kin ga wannan baka da lokacin da kowa in ya zo sai ka zauna ka yi counseling din shi, ka ce mishi kaza kaza. Amma dai duk da haka mukan sa irin ma'aikatan lafiya suna zaune suna jiran a gansu su yi musu bayani, a dinga shiga gidan sauro, a dinga shan ruwa sosai, a daina.
Lokacin da kin fara magana a dinga shiga gidan sauro, sai ki haɗa mana da shawara saboda lokaci. Shawaran da zaki ba mutane akan wannan cuta a gurguje.
To, a gurguje shawarar da nake so in bayar, iyaye su dinga kula da yaransu, especially yaran ƙanana. Manyan saboda yau da gobe da suke zuwa asibiti suna gane yau idan yaro ya fita ya je ya yi bal, ya yi jijjiga cikinsa, ya san next zai kwanta.
Asibiti.
So gobe ba zai yi ba. So shi isa kika ga sun fi zama lafiya. So su kuma waɗannan ƙanana ba su san wasu wane ne su ba, ba su san ma mecece matsalar su ba. So a wannan gurin iyaye su ya kamata su zauna su jajirce, su sa ido akan yaransu, su kula da cin su da shan su da kuma tsafta da kuma shiga gidan sauro da kuma ba su ruwa akai-akai, kuma kada a bar su da ƙazanta. Sannan a dinga kula da yawan jikinsu, saboda akwai wani ciwo da ake cewa sequestration crisis. Sau da yawa kawai lokaci ɗaya sai jinin su gaba ɗaya sai farsu ta janye shi.
To.
So idan ba a yi sa'a ba, idan ba an sami uwa mai kula ba, sai kiga ana neman a rasa yaro. So gaskiya muna sawa su dinga kula da wannan, suna dubawa duk dinga lokacin da uwa ta ga cikin yaronta daga gefen hagu ya kumbura, bayan ya kumbura kuma yaron ya ɗashe ba shi da kuzari, to gaskiya ta garzaya ta kawo shi asibiti, saboda idan ta tsaya gaskiya cikin lokaci kankani sai ki ga wannan abin ya janyo. Sannan kuma akwai harkar mura da tari. Mun san cewar yara ƙanana daga shekara 1 zuwa shekara 5 suna fama da irin wannan, ko ba yaro mai larurar sikila ba. Wani wasan ruwa, wani weather lokacin sanyi Da waye da menene.
Eh, haka ne. Gaskiya suna da wasan ruwa.
So gaskiya yana da kyau waɗanda suke da hali, kuma muna wannan ɗin gwamnati ta saka shi a cikin routine immunization. Akwai pneumococcal vaccine da haemophilus influenza vaccines, ana yi musu wannan ɗin, saboda nan da nan sai ga ciwo ya kawo musu pneumonia, kuma in ba a yi sa'a ba sai kai su har da wani abu da ake cewa acute chest syndrome. Acute chest syndrome kuma a sickle cell gaskiya is fatal, yana yawan ba su, yana illatar da su har zuwa su nemi rasa rayuwarsu.
Godiya dubu dubu. Doctor, mun gode sosai da kika ziyarci wannan shiri namu kuma kika wayar mana da kai da mu da kuma masu kallon mu. Allah ya saka da alheri. Asma'u, kina da shawara a gurguje?
To, ai mu duk shawara da za mu yi, tunda mu ba likitoci ba ne.
Eh, amma yanzu dan ilimin da ka samu, kai ma ba za ka rasa wani abu da za ka
Gaskiya ba za ka rasa abin faɗa ba.
Ai yanzu dai kawai tun farkon farko kai dai ka san me status ɗinka, ka san kai me kai, ka san kai carrier ne ko kai ba carrier ba ne. In kuma kai carrier ne, ka maza da aka ce su ne ba sa son zuwa wannan, a dinga ƙoƙarin ka je asibiti ka samu dai wanda ka tsakaitaccen ilimi a kan shi. Da in ma auren za ka yi kana da shi, ina ganin ma ya kamata a ce kowa ne ma ya ɗaukan ma kanshi ilimi a kai.
Sosai.
Saboda ka san yadda za ka zauna da zamantakewa da mutane.
Ai dama kamata a ce yaran nan tun suna daga secondary school kowa ya san menene shi.
Ni ma dai shawara ta shine wannan premarital screenings ɗin nan a ƙarfafa shi. Ba ma wai in an samu hali ba, a'a, ya zama dole dole kawai a je a yi shi. Kuma sannan idan an yi shi, to sai ka zauna sai ka zaɓa. Soyayya za ka bi ko kuma lafiyarka? Soyayyar nan dai ma an yi ta, in tafiya ta yi tafiya, ƙarshen ta tana ɗan yin haka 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 haka.
Tana blinking, shaking.
So yawwa, Eh, to gara kawai ka samu ka nemi yaya za ka ceci rayuwarka da ta 'ya'yanka.
To mun gode. To masu kallo, a daidai wannan gaba muke nan naɗa tabarman shirinmu na Mata a Yau na wannan mako. Da fatan Kun ji daɗin wannan shiri, sannan kuma kanku da ƙwaƙwalwanku ya ƙara buɗewa akan wannan lalura na abin amosanin jini. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirin Mata a Yau da kuma sauran shirye-shiryenmu a kan shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel, ko kuma ku sauke manhajar Arewa 24 On Demand domin ku sha kallo. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da kuma ita wannan tasha ta Arewa 24 da ta ɗauki wannan wata na Oktoba domin wayar da kan jama'a akan lalurar amosanin jini, muke cewa ku dakace mu a wani mako domin ganin wani sabon shirin. Salam.
Assalam.